Jama'ar Almasihu, ina kwanan mu duka? Maraba da zuwa sujada. Muna da murna ganin ku a yau. Idan yau ne farko kasancewarka a ikkilisiyarmu New Dawn Baptist Church ta sashin Hausa, masujada ba da shaidu. Muna da koyaswa da hidimomi masu kayatarsuwa kamar haka: wa'azin kalmar Allah, koyar da maganar Allah tsantsa, addu'o'i masu sauya al'amura, shawarwari masu gamtaswa, 'yantaswa da kubutaswa. In kuka zo da yara ƙanana masu shekara 10 zuwa 13, wato teenagers, suna da wurin sujadarsu ta musamman a ƙarƙashin bene, sai ku tambaye ushers idan ba ku san hanya ba. Yau da ƙarfe 5 na yamma za mu zo domin zumunci angoyi a harabar ikkilisiya. A wannan wata Maris muna koyo akan Krista da ma'amala da mutane, yayin da za mu yi koyi akan ka lura da maganganunka, kar a baka labari, sai mu zo da wuri. Laraba mai zuwa idan Allah ya kai mu, za mu yi haɗaɗɗiyar sujada tsakiyar mako tare da Turanci ƙarfe 6 na yamma, sai mu zo da wuri da kuma mu gayyaci abokanaimu. Har yanzu ana ƙarfafa 'yan ikkilisiya da su samu takardu na gina ruhaniya kamar su salon rayuwar almajiranci, littafin Sunday school da kuma saduwa da Allah ko kuma abincin yini. Sai ga hidimominmu na yau da kullum. Muna da kungiyoyi da zumuntoci da ke ba da zarafi ga kowane ɗan ikkilisiya waje baya na hidimarsa kamar haka: zumuntan mata, Talata da yamma da Asabar ƙarfe 7 na safe, sannan zumuntan maza ƙarfe 5 na yamma. Alfijir ƙwaya kowane Talata, Asabar da ƙarfe 5 na yamma. Muna da korar ƙwaya kowane ranar Litinin, Alhamis, Juma'a da ƙarfe 5 na yamma. Muna da ƙungiyar lissafin nazari littafi mai tsarki tare da wakoki ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Global Singers ranar Asabar da ƙarfe 4 na yamma. Zumuncin matasa wato Youth Fellowship ƙarfe 6 na yamma. Malaman Sunday School ƙarfe 5 na yamma ranar Alhamis. Duk waɗannan suna faruwa ne a cikin harabar ikkilisiya. Ko kana so ka haɗa kai da waɗannan kungiyoyi? To, ƙofa na nan a buɗe, sai mu same su bayan sujada don cikakken bayani. Da wannan ne muka zo ga ƙarshen labarunmu na yau. Don sake kallo shirye-shiryenmu, sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, YouTube, Facebook da TikTok. Don yin haka sai ku neme mu a NDBC sashin Hausa, sai ku danna mana subscribe, like, share da comment. Da kuma idan baka cikin WhatsApp group namu NDBC Hausa Launch, sai a tuntuɓe Mr. Abednego Timothy domin sasancewa da kai. Shekaru 2024 shekarunmu ce ta bunkasawa daga samaniya. Bari mu gama sujada lafiya.